Assalamu alaikum. Hello traders. Insha Allah yau zan fara karatu akan forex trading from beginner level to advanced, ƙarƙashin makarantar mu ISY Forex Academy, wanda za mu ringa yin karatu online ne. Menene forex trading? Forex trading shine kasuwancin musayar kuɗaɗen ƙasashen waje, wanda daga kalmar foreign exchange aka samu forex trading. Aka samu forex, daga foreign exchange ne aka samu kalmar forex. To ana exchanging kuɗaɗe ne na ƙasashen waje. Like idan za ka sayi euro, akwai dala a hannunka, sai ka ba da dalan nan a exchange a baka euro USD. Wannan shi ne abin da ake nufi da forex trading. Sai kuma forex trading wanda muke yi a wayarmu, shi ake kira da CFD, contract for difference. Shi tsarin forex trading ne wanda broker ya zo mana da sauƙi. Asali forex trading, retail ba sa iya forex trading saboda ƙarancin liquidity da suke da shi. Ba su da damar da za su je su tunkari liquidity providers domin yin trading. Da haka shine aka samar da wannan brokers ɗin namu na retail, saboda zuwan zamanin waya da muke amfani da su yanzu, komai za ka iya yi a waya. Sannan su wannan brokers ɗin suka samar mana da CFD, contract for difference. Za ka yi trading a kan farashin pair da ka zaɓa ne. Like idan za ka yi trading euro USD, a yanda abin yake a foreign exchange, kana cinikin euro ne da dollar. To shi kuma a wannan tsarin trading ɗin namu, idan ka yi depositing kuɗinka, ko da naira ne ko da dollar ne, idan ka je za ka yi trading euro USD, za ka ringa bin hawa da saukansa ne. Like idan za ka yi buying, kai analysis ɗinka is buy, za ka zo ka buɗe position, kai targeting inda kake targeting. Idan kuma sell kai analysis, shi ma za ka zo ka buɗe position. Mun fahimta? Sannan muna amfani da ribar mu, muna bin ta ne in pips. Yanayin motsin farashin wannan coins, wannan pair ɗin, shi yake ba mu riba kuma shi yake ba mu faɗuwa amma in ta zo. Sannan kuma muna karɓar leverage daga broker. Sannan kuma in za ka buɗe position, kana amfani da lot size. Daidai girman account ɗinka, daidai girman lot size ɗin da aka ringa amfani da shi. Forex trading simple. Menene forex trading? Shine cinikin kuɗaɗen ƙasashen waje, shine forex trading. Duk kuma abin da zai zo daga baya wani abu ne wanda ya shafi contract. Za a yi contract akan wannan forex trading ɗin domin kai kasuwanci da farashin wannan kuɗin. So kamar yadda na faɗa, forex trading muna trading pairs ne. Idan aka ce pairs, shine kuɗi. Kamar nan Najeriya, me currency pair ɗinmu shine naira, Niger kuma su saifa. To America su suna using euro, wannan suna using USD, su kuma European countries suna using euro. Su kuma London ko kuma in ce UK suna using GBP, Global British Pound. Ɓangaren Japan suna using JPY, Japanese Pound Yen. Ɓangaren Swiss suna using CHF. Ɓangaren Australia suna using AUD, Australian dollar. Ɓangaren Canada suna using CAD. Ɓangaren Netherlands suna using NZD. A wannan pairs ɗin da muke trading, muna da major pairs, muna da minor pairs, sannan muna da exotic. Wannan major pairs ɗin su ne pairs ɗin da ake trading ɗinsu with USD. Like wannan euro ɗin na gaba shine asalin base currency naka, abin da kake trading. Shi kuma na baya, slash ɗin, shi kuma shine abin da kake amfani da shi domin wannan cinikin euro ɗin. A yanda forex trading yake kenan a zahiri. Mu kuma namu CFD ɗin, zaka iya using kowane, zaka iya depositing dala naira account, kai trading iya farashin Euro USD da yake baka a cikin chart ɗinka, shi za ka yi trading. Idan yana tashi ya ringa baka profit in buying kai, idan yana sauka ya ringa baka loss. Don kuma selling kai, idan yana selling ya ringa baka profit, idan kuma yana buying ya ringa baka loss. A zahirance, in za ka yi trading euro, kamar idan za ka sayi euro da naira a nan Najeriya, in ka je wajen da ake exchanging kuɗaɗen ƙasashen waje, to za ka ba da kamar yanzu euro sai EUR/NGN shine naira ko symbol ɗinmu. Kaga kenan za ka ba da naira ka sayi Euro USD. Currency gaban da yake zuwa a farko shi ake siya. Na bayan kuma shi ake bayarwa a karɓi wannan ɗin. Na san mun fahimta yanzu. Major currency pairs su ne pairs ɗin wanda suke da liquidity sosai, suke da volume, ana trading ɗinsu sosai. Su za ka fi mai da hankali a kansu saboda kana buƙatar volatility da liquidity. Wannan su ne major currency pairs ɗinmu guda bakwai da muke da su a foreign market. Akwai Euro USD, shine mafi ƙarfin liquidity da volume. A kullum ana samun 7.7 plus trillion dollar volume every day a wannan kasuwar ta foreign exchange. Saboda kowane kamfani, kowa yana buƙatar canjin kuɗi idan zai kasuwanci. Wannan dalilin ne yasa kasuwar ta fi kowace kasuwa ƙarfin volume da liquidity. Idan aka ce liquidity, kuɗin da ake sawa a kasuwar. Muna da major pairs guda bakwai, su ne pairs ɗin da aka fi trading, kuma su ne suke haɗe da USD, saboda USD shine kuɗin America. America kuma tana cikin ƙasar da ta fi ƙarfi a kasuwanci na duniya, global businesses, saboda kuɗinsu da yake global currency. Wannan dalilin ne yasa kuɗinsu yake da ƙarfi a duniya. Su wannan su ne major currency pairs. Zaka Euro USD, ko da USD zai zo a gaba, Euro USD, GBP USD, nan kuma USD JPY, USD CHF, AUD USD, USD CAD, NZD USD. Akwai kuma minor pairs, su kuma ba USD a jikinsu gabaki ɗaya. Kamar Euro GBP, wannan GBP da Euro JPY, ɓangaren Euro kenan, crosses na Euro. Zaka Euro ne yake zuwa a farko, sai wani currency a baya. Zaka za a iya attaching ɗinsa da kowane pair. Zan zo ne mana misali dalla-dalla akan me yasa ake haɗa wannan da wannan. Amma bari mu fara mu gama da wannan beginner karatun, sai mu gaba, sai mu ƙara fahimta. Shi kuma crosses na GBP USD su ne GBP, zaka GBP ne yake zuwa a farko, crosses kuma na sauran zaka kowanne ma zai iya zuwa a gaba ko kuma kowanne zai iya zuwa a baya. Kawai abin da nake so ka fahimta, a minor pairs ba USD a cikinsu kwata-kwata. A major ne akwai USD. Don haka wannan major ɗin ya fi ƙarfin liquidity. Wannan kuma suna bin motsin majors ɗin ne. Exotic pairs su kuma su ne pairs wanda emergency currencies ne. Kuɗaɗe ne wanda ba a ma mai da hankali a kansu, ba su da volume sosai. Irin su kuɗin Turkish, kuɗin India, kuɗinmu nan na Najeriya, kuɗi ne wanda ba su da wani ƙarfin liquidity. Ba a mai da hankali a kansu. Wannan su ne types of pairs da muke da su a forex market. Sai kuma abin da ya kamata ka yi focus a kai shine major pairs. Major pairs, ka yi focusing akan major pairs. Zan mana bayanin dalilin zuwan euro da kuma USD a nan pejin. Idan muka duba euro, idan ka ga an sa kuɗi a farko, shi ake trading. Na bayansa kuma an sa shi ne don ya ba da farashin wannan kuɗin. Kamar yanzu euro slash USD. Ana nufin nawa ne euro idan ka canja shi zuwa dala, shine zai kama 1.08. Wato kuɗin euro a dala shine 1.08. Kuɗin Global British Pound kenan, pound a dala shine 1.24. Kaga ya fi euro daraja kenan. Shi kuma sai nan USD za ka yi trading, shi kuma JPY ɗin za a lissafa ne nawa ne farashin dala in ka juya ta zuwa kuɗin Japan, Japanese pound yen shine 154.50. Wannan farashin dala ne a ɓangaren su Japan. Shi kuma nawa ne kuɗin CHF, Swiss kenan? Nawa ne kuɗinsa? Nawa ne dala a kuɗin Swiss? Shine 0.9. Nawa ne kuɗin Australia, AUD USD, Australian dollar? Nawa ce idan ka juya ta da dala? Shine 0.630. A nan wajen na yi mistake, zan rubuta CAD ne sai na ƙara rubuta dollar. Sorry, nan ne zan rubuta Canadian dollar sai na ƙara rubuta euro, wannan Australian dollar. Ma hakan ba matsala ba ne. Guda bakwai ne major currencies pair. Wannan farashinsu ne kawai aka rubuta ma. Farashin euro a dala. Duk wanda ka gani ya zo a baya, ana nufin nawa ne farashin na gaba. Nawa ne farashin USD ɗin da ka ansa, nawa ne farashin euro in dollar, shine ya bada wannan. Nawa ne farashin GBP US, GBP in dollar, shine ya bada wannan. Nawa ne farashin USD in Japanese yen, shine ya bada wannan. Nawa ne farashin USD in CHF USD, shine ya bada wannan. Nawa ne farashin AUD USD zuwa USD zuwa dala, shine ya bada wannan. Idan ka fahimci wannan, to abin zai zo ma sauƙi, shine za ka iya calculation na size ɗinka. Za ka san duk pips ɗaya a market yana representing nawa ne, yana representing dala nawa ne ko naira nawa ne. Za mu kawo wannan ne zuwa nan, za mu tsaya a understanding forex market. Idan ka fahimci menene forex market, asalin forex market ɗin kenan ita ce wannan musayar kuɗaɗen ƙasashen waje wadda muke yi, kuma contract for difference muke bin bambancin farashi muke yi a wayar mu don mu samu riba, shi ake nufi da CFD. Sai kuma major currencies wanda aka fi mai da hankali da su, suna da ƙarfin liquidity. Minors kuma, minor su kuma ba su da move sosai, suna bin move ɗin abin da waɗannan suka bayar ne. Sai kuma exotic su ne emergency currencies. Sai kuma farashi, yanda ake samun farashin pair shine euro, farashin euro to dollar shine wannan, farashin GBP USD to USD shine wannan, farashin USD to JPY shine wannan, farashin USD na gaban kake trading, na bayan kuma yana nuna ma farashin wancan ne. Simple. Next karatu da zamu yi gobe kenan insha Allah, za mu yi karatu akan yadda aka yi lissafa position size naka da yadda aka ringa buɗe position a trading platform ɗinka, da kuma yadda aka ringa saita order ɗinka na take profit, stop loss, buy stop da sell stop order. Bisalam.